أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a masu kallon mu da masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Alhamis. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abinda muka zo maku da shi a wannan safiya na Alhamis shine sirrin makiya da na samun alkhairai. Insha Allah idan kana amfani da wannan sirrin, ka dawama kana yin sa, zaka saka gaggara duk wani makiyinka, domin idan suka yi maka asiri ba zai ce ka ba, idan suka yi maka sammo suka jefe ka ba zai tasiri a jikinka ba, sai dai Allah ya ringa buɗe maka hanyoyi na arziki, hanyoyi na samun al'arai, hanyoyi na samun alkhairai daban-daban ko ta ina da yardan Allah. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, wato Alijaba 11 TV, da Allah a yi ƙoƙari a yi mana subscribe, a danna mana subscribe, kuma a danna mana kararrawa, domin wannan shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. Kuma a yi mana liking, a yi mana sharing. Wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci da wannan liking shi ma. Idan kuka yi sharing shine zai bada dama al'umma annabi da yawa su ma su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda aka yi wannan aikin shine kamar haka. Ana yin nafila raka'a biyu, bayan in kai sallama sai ka yi miftahul amal, wato istighfari, a salati annabi, la ilaha illallah kafa ɗari ɗari dan neman kusanci da Allah. Bayan in ka gama sai ka fara karatun Suratul Kahfi. Idan ka gama karatun Suratul Kahfi, sai ka daga hannun sama ka yi addu'a. Idan ka gama yin addu'a sai ka kara ci gaba da Suratul Toha, wato Ɗahe kenan. Idan ka kammala Suratul Ɗahe, kana zuwa ƙarshe ka kara daga hannunka ka yi addu'a. Na'am. Amma wannan aikin ana yin dare-dare ne, abin da ya fara daga ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 ake yin sa. Ana yin wannan aiki ne abin da ya fara daga ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 zuwa a yi sallah asuba. Ina fata an gane, ba wai da rana ake yin sa ba, da dare ne. Na'am, idan ka karanta Suratul Kahfi, wato alhamdulillah allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan, idan ka karanta shi ka kammala sai ka daga hannu ka yi addu'a. Idan ka yi addu'a sai ka ci gaba da Suratul Dahi. Kana kammala Suratul Dahi shi ma sai ka daga hannu ka yi addu'a. Idan ka gama addu'a sai ka ci gaba da Suratul Yasin. Idan ka kammala Suratul Yasin sai ka daga hannu ka yi addu'a. Kana gamawa sai ka ci gaba da Suratul Rahman, wato Ar-Rahman allama al-Qur'an. Shi ma idan ka kammala sai ka daga hannu ka yi addu'a. Idan ka kammala Suratul Rahman sai ka ci gaba da Suratul Waqi'a. Shi ma idan ka kammala Suratul Waqi'a ka daga hannu ka yi addu'a. Daga yin wannan sai Suratul Mulk. Idan ka kammala Suratul Mulk sai ka yi addu'a, sannan sai ka yi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ana yin kafa 450. In ka gama sai ka daga hannu sai ka yi addu'a da baki ɗaya sai ka tashi. Ka gama aiki na rana ɗaya kenan. Insha Allah idan za ka yi ƙoƙari ka dawwama a kan wannan aikin, za ka samu nasara sosai a kan makiya, kuma za ka samu alkhairi, kuɗi ba zai taɓa yanke maka ba. Na arziki ba zai taɓa yanke maka ba. Kuma gashi duk wanda ya jefe ka ba zai tasiri a jikinka ba da yardan Allah. Wannan sirri yana da matukan tasiri kuma, amma yana da kyau idan za ka yi wannan sirrin ka samu turare na hayaki.
Ko bana wanda ake zuba cikin wuta ba, ko irin wannan na tsinken nan, kamar irin su turare 99, yawa ka samu sai ka kunna, ko ba 99 ba, turare wanda yake da kyau sai ka kunna, sai ka ci gaba da wannan addu'a. In Allah ya so da zaka sha mamaki. Allah ubangi ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da ba gane ko ba fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp number din mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Ya Allah, ka karɓa mana dukkanin addu'o'in mu kuma ka biya mana bukatun mu dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.